Amma dai fatanmu shine a Najeriya zuwa ranar Asabar, zuwa faduwar ranar Asabar, a samu saukar Ƙur'ani guda miliyan 1 zuwa sama. Sannan mu yi addu'a don neman taimakon Ubangiji akan waɗannan azzaluman na Najeriya. Allah ya kawar mana da duk wanda ya zamanto shine matsala a Najeriya. Allah ya gyara mana ƙasanmu. Wannan shine abin da muka ɗauka, amma ba addu'a ce kaɗai za mu fara yi ba, ma'ana ba karatun Ƙur'anin ne kaɗai za mu fara yi ba. Mun sa ranar 9 ga wata, wato ranar Juma'a, ta zamanto ranar da za mu himmatu wurin yin salati ga Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda na tabbatar wannan ba a ɗauke wa kowa ba.
Da farko za mu so mu ji da wa muke tare.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Sunana Mubarak Ibrahim Lawan, mazaunin unguwar Sharaɗa, Sharaɗa Gwale, Gadon Ƙaya duka.
To, Malam Mubarak, yaya matsayarku dangane da yanayin zanga-zanga da ya kasance a yanzu?
To, alhamdulillahi, mun gode Allah da muka samu kanmu a cikin wannan yanayi. Bisa ka'ida ta a kowane lokaci mutum ya gode Allah a kowane yanayi ya samu kansa a ciki. Daga farko mun yi zaton cewar zanga-zanga ita ce ƙarshen ƙurewar abin da zai bamu nasara, wanda zai kirawo hankalin shugabanninmu zuwa ga aikata daidai. To amma zuwa yanzu mun ga cewar ita kanta zanga-zangar ba jinta suke yi ba, duba da yanayin yadda aka lalata ta. Zanga-zanga ta zamanto mana last option kafin mu zo kanta ɗin. Mun yi duk abin da za mu yi a matsayinmu na samari matasa 'yan Najeriya wanda muke da dukkan 'yanci. Mun yi dukkan abin da za mu yi don mu isar da saƙon ɓacin ranmu game da halin da ƙasarmu take ciki ga su wayannan shugabannin namu, ba su ji ba. Da malamai da 'yan siyasa da wakilanmu cikin manya da muke da su, professors da dattijai, duka sakonninsu bai je inda ake so a je ba. Da haka muka fita zanga-zanga. Amma cikin iko na Ubangiji ya kaddara cewar zanga-zanga ta zama wani yanayi, wani abu daban. Don haka muka haƙura da fita zanga-zanga kai tsaye, muka canza salon zanga-zanga zuwa wani abun daban.
Zuwa wani salo kenan?
To, na yi magana a social media accounts dina kamar TikTok da kuma Facebook cewar yanzu za mu canza salo zuwa kiranye ga su 'yan majalisa da muke da su, 'yan majalisar dattijai da kuma wakilai, sanatoci da reps kenan. Muka ce za mu kira su, za mu zauna da su, mu gaya musu halin da muke ciki, wanda sun sani dama already. Muna so ma mu zauna da su mu ji wai shin me suka yi akan wannan issue din. Shin sun yi magana da shugaban kasa? In ba su yi ba, kai tsaye sun tashi a majalisa sun daki tebur sun faɗi cewar jama'a na cikin yunwa da fatara, mai yayi tsada, sun faɗi cewar akwai insecurity, sun faɗi cewar Zamfara da Katsina nema suke su zamanto kamar yankin Tora Bora lokacin yaƙi can Afghanistan. Wato muna so mu ji wai me suka yi, me effort ɗin da suka yi making. Ai mun zaɓe su ne don su wakilce mu, don su isar da irin waɗannan saƙonnin namu ga shugabanni, ga shugaban ƙasa musamman. Kuma na tabbatar doka ta ba mu dama, constitutionally muna da ikon kira su su dawo. Mu muka aika su ko? To za mu iya kiran su su dawo constitutionally, a dokance, a constitution za mu iya cewa kai wane, mu muka naɗa ka, to mun sauke ka. Kuma in Allah yadda yanzu za mu yi wannan idan ba su kai wannan saƙon namu ba.
Wannan ko za ku kira su dai domin a zauna domin jin buƙatunku?
Eh, za mu kira su mu zauna da su mu yanke musu hanzari kenan.
domin jin
Ai sun ma fa san halin da muke ciki. Kamar wato tunatarwa ce, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. And at the same time, wato ka tsayawa da mutum hujja ko wa ya haya man hayya an bayyana, haka na wa ya haliku man halaka an bayyana. Ka tsaye musu da hujja cewar ka kira su din, ka yi magana da su, ka ba su dukkan dama. Mu ba su lokaci, mu ce ku je ku isar da wannan saƙon, jama'a na cikin yunwa da fatara, ga insecurity, ga komai yayi tsada, ga tsadan man fetur, ya kamata shugaban ƙasa ya sassauta mana. Wannan shine. To kafin a je ga wannan kuma yanzu mun ɗauko sabuwar hanya, za mu kai ƙararsu gurin Ubangiji gaba ɗayansu.
Ta yaya?
A baka ga muna ta ƙoƙarin samun yin national prayer ba? Irin wannan addu'ar da aka yi lokacin Abacha, wasu suka mutu, wasu suka ɓalɓalce.
Wasu suka lalace, wasu a jirgin sama suka ragargaje. Ba wai fatan mu sai wane ya mutu ba. Mu burinmu shine Allah Subhanahu wata'ala ya sauya zuciyarsu bayan mun yi addu'a, daga yadda suke a mutanen banza ko kuma azzalumai su dawo mutanen kirki. Wannan shine fatanmu. Ba ma fatan kowa ya mutu, amma in ta kama mutum ya mutum, a lokacinsa ne ya yi. Kuma walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun.
Yanzu dai kenan ana wata matsaya kenan?
Matsayinmu shine za mu fara yin national prayer, addu'ar ƙasa. Kuma wannan kira ne ga duk alarammomi na Najeriya baki ɗaya da duk wani wanda Allah ya yassare ma Ƙur'ani ko a ina yake a faɗin Najeriya, da ya zo mu haɗu a ranar Asabar, ranar 10 ga wata na wannan watan Agusta ɗin kenan, mu haɗu mu karanta Alƙur'ani. Already ma wasu sun fara tun jiya, wasu tun jiya, wasu kuma suna yi yau. Muna fatan za mu yi sauka kamar guda miliyan 1, katte ƙasa da miliyan 1. In ta kai miliyan 1000 muna so, amma dai fatanmu shine a Najeriya zuwa ranar Asabar, zuwa faduwar ranar Asabar, a samu saukar Ƙur'ani guda miliyan 1 zuwa sama. Sannan mu yi addu'a don neman taimakon Ubangiji akan waɗannan azzaluman na Najeriya. Allah ya kawar mana da duk wanda ya zamanto shine matsala a Najeriya. Allah ya gyara mana ƙasanmu. Wannan shine abin da muka ɗauka, amma ba addu'a ce kaɗai za mu fara yi ba, ma'ana ba karatun Ƙur'anin ne kaɗai za mu fara yi ba. Mun sa ranar 9 ga wata, wato ranar Juma'a, ta zamanto ranar da za mu himmatu wurin yin salati ga Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda na tabbatar wannan ba a ɗauke wa kowa ba. Kowane musulmi ya iya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna kira ga musulmin Najeriya baki ɗaya su daure a ranar Juma'a a himmatu. Muna so kowane musulmi ya ware wata awa, wani minti 60 ko awa 1 ko awa 2, ya riƙe carbi ya yi salati, kada ya ƙasa da guda 1000. Mu tawassuli da wannan, muna neman Allah Subhanahu wata'ala ya taimake mu akan azzaluman shugabannin Najeriya.
Zuwa yanzu yaya tafiyar take?
Alhamdulillahi, kafin in gaya maka yadda tafiyar take, akwai ƙarin abu ɗaya. Za mu yi azumi. Wasu za su yi azumi ranar Alhamis, Juma'a a yi salati, ranar Asabar a yi saukar Ƙur'ani. Wasu kuma za su ƙare, za su yi wato azumin a ranar Litinin. Duk dai yanda aka yi, in ma duka mutum ya yi mana dubin, fatan mu dai a yi da kyakkyawar niyya ta Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasa tamu. Zuwa yanzu tafiya ta yi nisa. Ko a yau, alhamdulillahi, 'yan jarida daga kowane sashi na ƙasar nan sun kira ni, na yi interview da mutane, ganin cewar a shafi na aka fara ganin wannan maganar. Babu ko shakka haka ne. Na yi hira da su Daily Trust da har NTA da sauransu, duka mun tattauna, kuma ina fatan wannan saƙon zai kewaye ko ina. Sannan a ci gaban da muka samu shine mun tattauna da alarammomi. Alhamdulillahi, Allah ya saka wa makaranta Alkur'ani da alkhairi, Allah ya sa su cikin ceton Alkur'ani. Wallahi sun amsa wannan kiran, sun amsa wannan kiran, alhamdulillahi. Ni a yadda nake kallon tafiyar, a nan Kano kaɗai za mu iya haɗa wannan guda miliyan 1 insha Allahu. Wannan shine kamar a taƙaice ci gaban da muka samu kafin.
Shin 'yan uwa wanda ake tare da su a Najeriya wanda ba musulmai ba, su ma akwai wani tanadi da kai musu domin ganin cewa su ma an tafi tare da su?
A cikin abin da na rubuta wa jaridar Aminiya, wanda ina fatan ko zuwa yanzu ma kila an buga shi, na ce wannan addu'a, taron addu'a ba iya na musulmi ba ne ba. Wannan taron addu'a, taron addu'a ne ga duk wanda ya yadda akwai Ubangiji, ga duk wanda yake jin cewar yana yin addu'a ga Ubangiji, yana neman taimako gurin Ubangiji ta kowace hanya ce. Mu dai so muke yi a ranar kowa ya zo ya ma Allah magiya, Kirista ne ko ma wane ne mutum, muna kiransa ya zo ya addu'a. Allah Subhanahu wata'ala muke fatan ya dube mu da idan rahama, ya tausaya mana, ya mana afuwa, ya mana gafara, ya yafe mana zunubanmu, ya kawo mana canji a cikin wannan ƙasa tamu. Da haka wannan kira ne ga musulmi da Kirista da wanda koma wani addini yake yi, muna kiransa da ya zo a haɗa ya addu'a.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine kada jami'an tsaro su tunanin zami gangami mu tafi Abuja. A'a, mun tsara cewar kowace jiha za su haɗu a wani gurin da suke yin ibada. Idan Kiristoci ne, su haɗu a majami'unsu, idan musulmi ne, mu haɗu a masallatai ko kuma a wani fili ko wani gurin da ake yin wato haɗuwa a addu'a.
Da haka muna fatan sha Allahu babu wani security threat a wannan rana, domin ba haɗuwa ce ta zanga-zanga ba, a zama za a yi a karanta Alkur'ani, a yi addu'a. Wannan shine saƙona na ƙarshe. Fatan mu Allah Subhanahu wata'ala ya amsa, ya karɓi addu'o'inmu.